Yanzu bari mu leƙa Maiduguri, inda wakiliyarmu Husaina Muhammad ta haɗa mana rahoto kan yadda zaɓen gwajin ya gudana a can. Husaina, gare ki.
So now I'm going to accredit him. See, his details has been displaced.
A nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno, mutane sun fito domin a tantance su a aikin zaɓen gwaji da aka gudanar. Sai dai an samu tangarɗar na'urar BVAS a wasu wurare, amma malamin zaɓe a wannan wuri, Aliyu Abubakar, ya ce lalle da wasu mata ke yi a 'yan yatsu da kuma lalacewar hannu su ne suka kawo hakan.
So abin da muke yi shine masu wanda suka yi rajista, wanda suke da katin zaɓe, za su zo ne sai mu gwada na wannan mazaɓan ko katinsu da wannan sabon technology da aka kirkiro saboda verifying masu zaɓe. Za mu gwada ne ko zai yi aiki, kuma so far yadda muke gani komai na aiki daidai da ya kamata ya tafi. Da matsalan da muke dan samu, dama mun riga mun yi envisioning, shine wato matsalan fingerprint, yatsa, yawwa. So over time ana samun matsala da yatsa, irin zai iya kodewa, za ka iya gwadawa ba zai ɗauka ba.
Duk da matsaloli da aka samu, da dama daga cikin waɗanda suka zo wannan wuri sun gamsu da tsarin da hukumar zaɓen ta tanada gabanin zaɓe na gama gari.
Gaskiya mun gamsu, an yi mana gwaji daidai, komai ya tafi daidai, ba wata matsala. Kuma gaskiya hukumar zaɓe sun yi ƙoƙari sosai, kuma kawai mu lokaci muke jira da za mu je mu yi casting vote ɗinmu.
Na zo mun yi gwaji, kuma ga dukkan alamu an yi gwaji lafiya kalau. Sannan a zaɓe kawai muke jira in dangwala, kuma ga dukkan alamu jami'an tsaro za su fito su ba da tsaro kamar yadda muka gani. Ga dukkan alamu kuma a nan ɗin ma sun yi, mun gani. Muna fatan kawai Allah ya nuna mana lokaci. To abin da ya sa muka gani hasken haka, saboda ko nan wurin gwajin mun ga jami'an tsaro sun yi iya bakin ƙoƙarinsu.
Jami'in hukumar zaɓe a Maiduguri, Alhaji Shu'aibu Ibrahim Maina, ya yi wa Muryar Amurka bayani kan matakan da za su ɗauka don ganin ba a fuskanci matsaloli ba a lokacin zaɓen gama gari.
Duk da cewa mun gwada wannan na'ura ɗin, an yi a zaɓuɓɓuka da dama a nan ƙasan, ba ta da matsala. Amma tun da wannan babban zaɓe ne kuma ba taɓa yin shi a nan musamman jihar Borno ba, sai aka ce to duk Nijeriya gaba ɗaya inda za a yi zaɓen 2023 za a gwada ingancin wannan na'ura. Dama shi na'uran aikin shi shine tantance wayanda suka zo jefa ƙuri'a. Bayan ya tantance su, sannan idan an gama zaɓe, shi na'uran shi zai tura sakamakon zaɓe zuwa yanar gizo. To shine gwajin da muka yi, inda hannu bai gane ba to fuska zai gane. Na farko akwai tantancewa. Na ɗaya zai gane katinka, katin nan na wannan mazaɓa ne, katin nan naka ne, sannan sai kuma ya tantance kai kanka. Na'urar nan zai gane kai ɗin ne mai katin, sai ka sa yatsan. Idan bai gane yatsan ka ba, sai ya kalli fuskan. Wannan an tabbatar da cewa kai ne mai kati kuma ka zo mazaɓan da ya dace. Sai a baka abin nan ballot paper, ka je ka kaɗa kuri'a. Mutane su sani kuma cewa kaɗa kuri'an nan yadda aka saba ne, ba na'ura ba ne zai kaɗa maka kuri'a.
Ganin yadda aka kammala aikin gwajin cikin kwanciyar hankali, hakan ya sa mutane ke fatan idan lokacin zaɓen ya zo, a yi shi a kammala cikin lumana. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.